Mu da sauraron mu a koda yaushe inda muke kawo muku shirye-shiryen mu da manya-manyan 'yan dambe da yara yaran. Lokaci dai kun saba inda kuke biyo mu muke muku program duk sati, to akwai wani abu wanda ke zuwa kuma na shirye-shirye shima wanda ke zuwa kai tsaye, wanda a yau ga babban baƙon mu wanda Allah ya sa ya zo wannan gida, Bahagon Ali Kawoji, wanda da yawa an daɗe ana ta dakon sa, to yau ga shi ya dawo. Za mu tattauna da ni Musbahu Kano da abokin aiki na Aliyu Muhammad ga kuma Ali shima mai duniyar dambe wanda muke tare da shi. Ali Muhammad, me za ka ce kafin in ba da wannan saƙon?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe. A wani lokaci ma shirin ya tsallaka ya tsallako ya ɗauko masu kallon dambe. To a wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 10 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da baƙon da ya zo jiya a nan garin Maraban Nyanya, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, shine Bahagon Ali Kawoje, wanda Musbahu tsabar masifa ce ta kawo Bahagon Ali Kawoje. Ka san masifar?
Eh.
Illar da suka Alhassan ya zo yi musu.
Eh.
Shi ya ɗauko Bahagon Ali Kawoje ya taho da shi.
Ya kawo shi.
Eh, shi ya kawo shi mana. To ai kisan ɓarnar da suke yake gani ana yi musu a can a yake gani a yanar gizo.
Eh. Eh.
Shi ne yasa shi ya ga kai ba fa zama lafiya. Idan ya bari fa ɗan yaron nan ƙare musu kwana zai dinga yi.
Zai ƙara wa Gurmaɗa kwana gabaki ɗaya.
Wallahi ƙare musu kwana zai yi. Inda ya hana autan nashi tuɓewa.
Eh.
Eh, ka gane? Ya hana garkon yayan sa tuɓewa. Ya hana, to ai kaga in bai zo ba shi da kawai zai iya yaƙin.
To yanzu Ali Muhammad, kana ganin cewa ba hana su tuɓewa ko autan na Aisha an ce karaya yayi ko?
Ai autan Aisha wai sun ce wai keja ce. Wai ba karya ba ce.
Wannan ai na ga ɗaurin karaya ga komai a hannunsa a ƙafarsa.
A to ba za a iya yin ɗauri a keja da shi ba.
Ana zuwa a je a sa a ɗan ruwa a shirya mutum kara a ƙafa.
Eh mana. In tsoro ya tsoro mana.
Saboda me to? To babu alkawaji, a gurguje kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa, akwai wani bawan Allah wanda yake Alhaji Isa mazaunin Libya. Alhaji Isa mazaunin Libya masoyin Gurmaɗa ne, kuma ya ce yana ƙaunar Gurmaɗa sosai. Tun kan ka zo garin nan yake ta tsuma, Alhaji Isa yake ta tsuma, ya ce Musbahu Kano, ga kuɗi nan zan turo ma ka ce Babu Alkawaji ya taso da Allah, ga Alasan nan fa ya shiga cikin ruwa sai ja mana ƴaƴan mu yake a cikin ruwa yana nutsar da su. To saboda haka Babu Alkawaji ya zo, saboda haka ka zo ka tsatsamo wayannan yaran naku, sannan kai kuma ka fusgo shi shi ma daga cikin ruwan ka ce ya dawo kan tudu ya zo ya zauna. Amma ba mu sani ba wannan Babu Alkawaji zai ansa wannan gayyata ko kuma kai ma za a ja ka cikin ruwan, ba mu sani ba. Babu Alkawaji, ba da riƙe wannan saƙon sai ka yi bayani tukunna, riƙe wannan saƙon na Alhaji Isa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, na ga alheri kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri. Na gode ƙwarai. Gobe akwai yaƙi, a taya mu da addu'a. Insha Allah za mu tsaya mu yi baki iya namu ƙoƙari.
Cikin wannan kogin za ka tsamo yaran naku da aka jejjefa a ciki ko kuma yaya?
Insha Allah. Babu donin cikin kogi.
Eh?
Babu donin cikin kogi.
Eh.
Tunda ai
To dai na ga tun yanzu ya fara haɗe hannu ne. Kai ya fara da mu fa.
Ni Allah na duba yaron nan abokin dambe na ne.
Eh.
Eh.
Mun saba. To amma a can bayan inda an ka hito.
To.
A can bayan inda an ka hito gaskiya washi nan bai immi. A can bayan inda an ka fito.
Bai iya imma.
Wane shi na.
Ka ci kaɗan da gargaje shi a baya.
Yanzu fa.
Ai yaron bakin bara ne tawa bana ƙarfi shakka sosai. Yayi ƙarfi.
Yanzu ya ka ƙarfi.
Amma can baya zaman da na yi a Kano. Ai washi nan bai immi.
Yanzu dai kafin ka
Amma yanzu ya yunƙuro. Kuma lokaci ko ba ƙarya ne ba.
Bahagon Ali Kawoje, kafin ka ci gaba, misali Musa zan ɗan yi wani tsokaci. Kaga wannan irin gudunmowa da masu kallo masoyanmu da masoyan 'yan dambe suke miƙowa. Ana kawo 'yan dambe suna jin daɗi. Kuma suna jin daɗi da irin wannan taimako da ake musu Musbahu. Za ka ga ɗan dambe ko ƙungiya ne masa abu. Irin wannan ɗan tallafin 1,000, 2,000, 3,000, 10,000 har abin da ya sama ana ba mu kawo 'yan dambe. Kuma suna jin daɗi, mu ma ana ba mu. Kuma soyayya ce, za ka ga duk mutum da kuɗinsa ya baka. Musamman bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba ma wani.
Gaskiya.
Ai ba ƙaramin masoyin ka ba ne.
Gaskiya.
Kuma ba cewa kai masa dole ba ni ba. Amma za ka ga a Musbahu ni akwai abin da yake ban mamaki. Akwai wani wanda yake yawan zagin mu a yanar gizo. Yana ta wai maula muke. To bara mu gani in bara mu su masu ba mu ɗin maula muke musu ko kuma dai tsakani da Allah suna bayarwa ne saboda soyayyarsu da 'yan dambe da mu.
A Ali Muhammad, ai in zaka riƙa ta irin wannan ai ba za ka yi aikin ba wai shi ba wai Mustapha Zakariya kake so ka ce.
Eh, ni sunansa ne ma sunansa ne ma na manta. Mustapha Zakariya.
Shi wannan Mustapha Zakariya ai ka rabu da mutum, in mutum yayi wannan irin abubuwan.
Shi na ma san shi ba, na ma san shi Mustapha Zakariya. Ka san shi? Ni dai bara dai ya ci gaba.
Eh.
In ya ci gaba mu za mu buɗe, za mu faɗi har sana'arsa.
A'a, duk wannan ma bata taso ba Ali Muhammad.
Musu babu ai duk wanda ba za ka ɗan sauraron mana ka.
Ka rabu da su a gefe. Eh, ka san alheri ne idan wani yana yi, shi in ya ga ba zai iya ba.
Ai idan mutum Eh, ba za ka ji mana, ai ka san idan mutum ya matsa maka da zagi, duk haƙurinka wata ran sai ka furta,
Eh.
Tabbas.
duk haƙurinka ko?
Gaskiya ne.
Eh, ai manzon Allah ya ce in an maka abu in an maka abu in na farko in zaka iya haƙuri ka yi haƙuri, shine mafi alala a ala ko?
In an ɓata ma ka nuna.
Amma in ba za ka iya haƙuri ba ka rama daidai da abin da aka yi maka, ko ba haka ba ne?
Da abin da aka yi ma.
Shi wannan bawan Allah bai taɓa ba da ₦5, shi wannan Mustapha Zakariya bai taɓa ba da ₦5 aka ɗan damba ba. Amma kullum bin mu yake da zagi cewa muna maula, mun zama korarru da abin da ya kama da haka. To mu ko in ya ci gaba mu za mu fito wa duniya mu gaya masa mun san sana'arsa, mun san waye shi.
A'a, tsaya ka ji.
Amma idan muka faɗa musu ba kunya zai ji a duniya.
A Ali Muhammad, duk irin wannan shi kyauta zuciya ce.
Mun san waye shi. Eh, an yi ci gaba, an yi ci gaba. Eh, ba shi da zuciyan kenan.
Yawwa, su wanda suke yi.
Wato ɗan abin da ake ba inda ba ne yake bakin ciki.
Eh, da wanda ake bayar da mu kanmu ma da ake ba mu kai.
Yawwa. To kaji wa hagu alkaji irin wannan mutumin wai shi ne zai ki tare mola mola muke muna kawo muku wannan abin da muke kawo muku.
Kuma wai roƙon muku ake, to duk da ƴan damben da mu duk mun zama masu maula kenan.
Eh.
To shi samfurar dambe ne ko kuma a dai shiga dai sabgar da ba ta ne ba?
Me dai kallon dambe ne shi, ba ma mai alheri ba ma.
Eh, kalle ba ma dai san shi ne ba ma alheri ba, mugun marowaci ne, bai taɓa da kusule ba.
To wallahi dai kuma bai ba su ya hana kuma masu ba su ba su
Eh, wai yana ta wai mola ne.
Yana so ya hana masu bayarwa.
Shi dai na iri wannan abu.
Ba daɗi gaskiya ne.
Ka ga irin waɗannan mutane musamman kafin mu ci gaba na san dole mu ɗan tsaya mu ɗan yi ɗan tsokaci irin saboda wasu in sun ji ƙila za su zama alƙalai akan irin wannan batutuwa. Saboda mutane suna ganin comment ɗinsa a irin zazzagin mu da yake.
Ali Muhammad, bari ka ji, ita duniya ka san ta cika da masoya, ta cika da wani wanda za ga masoya suna son ka, wasu ba sa son ka.
Eh.
To amma me za ka yi? Dole ka ɗauka duk in masoyi ya zo ka karɓe shi, in ma maƙiyin ya zo karɓe shi, wataran duk tsiyarsa duk ƙiyayyarsa wataran zai zo ya haƙura.
To abin da zan faɗa a gurguje in Mustapha Zakariya, Mustapha Zakariya, Mustapha Zakariya, sau uku na kira sunanka. Da Allah ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka. Idan ka ce ba ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka, mun san kai waye fa. Za mu zo mu gaya wa duniya kai waye.
A'a, duk wannan ma bata taso ba Ali Muhammad, a'a ƙyale shi.
Wallahi musu ba sai mun faɗa. Ai kai ba ka san shi ba ne?
Ba na san shi mana, amma duka bari ba wani abu ai.
To a gurguje dai bara mu tafi kai tsaye wajen shirin da muke yi.
Ita rayuwa da kake gani mu shiga kan kai tsaye kan wannan program misali. Eh.
Babu Alkawoji, ka shigo Maraban Nyanya kuma daga dukkan alamu dai na ga tun yanzu gaban ka a faɗi.
Kullum sosai.
Tun daga kisan da aka yi wa shagon Aisha jiya na ga sai a hankali.
Kan matashi. Wallahi an duba dambe sai dai ƙaddara Allah dai kawai. Amma in gaba na faɗi yake ba zan zo ba.
Eh. Eh.
In dai tun can na kaɗe mai sai ba zan zo ba.
Eh. A'a, za ka zo mana.
A misali in dai Allah riga na kaɗe mai a ai ba zan zo, sai dai
Eh. Idan ka zo ka dinga tura yara ka ce kar su bari a idan ba da kai ba.
in zaman ni na a can ba zan zo ba, saboda ai dole na san in na zo sai na yi dambe da shi misali in dai na kaɗe.
Eh.
Gaskiya ne.
Iyaka dai abin da muke fata Allah ya ba mu sa'a.
Wai shi wannan yaron ma Alhassan Bahagon Ali Kawoji, da kai da shi kisa nawa da nawa kuke da shi?
Mun taɓa damben sa
Kun taɓa ban wanku.
1-1.
Ya buge ka buge shi.
Ni na fara buge shi kuma ɗaya rana damben Warriors aka yi shi.
Eh. Damben Afirka ma.
Warriors, Africa Warriors.
Eh.
Muka yi a wata anguwa a nan cikin Abuja, wata anguwa ce. Muka je muka yi damben nan.
Eh.
Farko turmi farko ni na buge, turmi farko ni na buge shi.
Mm.
Aka dawo na biyu muka yi ba ta yi kisa ba. Aka dawo na uku muka yi muka yi muka yi muka yi muka yi ta kisa. Ni kuma na gaji.
Ba ka tunanin.
Yawwa, ka san duk ɗan damben da ke zama Kano yana da gas. Saboda damben Kano ya yi ko na ko'ina wahala.
Wahala.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
To haka shi kuma ɗan damben Kano ne wannan lokaci, ni kuma na baro Kano ina Katsina. Kaga ya hini gas wannan lokacin.
Mm.
Kaga muka yi na gaji, gajiya ta sa Allah na ji na wannan gwiwa ita je ta gurhana, duk wanda zai kalli bidiyo ya kalla wannan gwiwa ita gurhana.
Ka ƙone gabaki ɗaya.
Gaba ɗai. Magana tsakanin da Allah. Kaga nan ne duk abin da aka ce wai an buge ni an buge ni nan ne.
Mm.
Kuma duk mai wata waya shi nema shi gani zai ga kisan da na buge shi, zai ga shi kuma kisan inda ya buge ni.
Ɗaya da ɗaya kuke.
Eh, ɗaya da ɗaya muke.
Kun yi dambe ya kai guda nawa?
To gaskiya ba mu cika da mai magana sabilillahi.
Mm. Tsoronsa kake kenan.
A'a, kamar kana ce tsoron sa ina ce ma a can dama inda an ka hito bai yi min ba ta shi nake yi ba.
Bai kama ka?
Bai kama ni.
A to ai shi kuma ya ce yana kakka baka bashi dambe.
Wani a ina?
Ba haka ya faɗa musu babu?
Ya faɗi haka.
To kai ko dan dambe na ya faɗa sai ne ba sai shi abin nan.
Babu Alkawoji.
Amma dai tambayoyin inda ma ko min nan tambayoyin ga ni gashi ai.
Babu Alkawoji.
Misali.
Kun yi dambe da shi ka ce ɗaya da ɗaya kuke da shi.
Eh.
A lokacin da kuke dambe da shi ya buge ka, kuma har ka gano matsalar da ta sa ya buge ka.
Eh.
Abin bai zame maka izina da ka dawo baka ci gaba da training ba ka haƙura, ko ka ci gaba da training da wani abu?
A gaskiya sannan na yi training. Na yi training.
Ka yi training? Yanzu dai da training a tare da kai.
Dai abin da samu gaskiya. Ka san Allah babu maganin ta zo. Da training da ba training ba, in kisa ta zo za a buge ka, za a buge ka.
Haka ne. Sai an yi ta. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Hakan ne. Wanda haka dambe waro ɗin nan da a ce ba dambe waro ne ba, dambe na hili. Da tun farkon da na buge shi haka shi haka shi kuma an gama, sai dai in wani lokaci kuma an sa zai yi fansar in rama zai wani lokaci, wani rana sai ya rama.
An gama damben.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa, kisa in ta zo babu wani training, babu wani abu, in dai kisa ta zo mutum zai faɗi, zai faɗi.
Eh, Musbahu, akwai abin da nake so Bahagon Ali Kawoji ya mana tsokaci a kai shine suna da dambe ranar Ladin nan na ₦100,000 tsakaninsa da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
To.
Yau muna 10 ga wata ko? Asabar gobe 11 ga wata. To 11 ga watan nan na biyu gobe kenan kuna da dambe ₦100,000 kai da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Ya kake kallon damben?
To.
Akwai nasara ko kuma dai ta katse?
A'a, maganar kajewa kan ma Ali, ku daina kawo zancen maganar kajewa. Saboda ina ce muku ai da jiya na zo fa. Shi in na kaje shi ina tahowa, abin da nake gwada muku kuna kawo zancen kajewa, in na kaje ba zan taso daga wani gari in zo nan ba. In na kaje sai dai in zaman ni na can, ku kira ni har a gaji in ce ina zuwa, in ce ina zuwa, in zaman ni na. In yi zaman ni na can gida in ƙyale.
To kana kaga irin ɓarnar da yake ka sani ko ba kila baka san ko yana nan ba.
Dambe kan dai Allah dai ba mu sa'a, ko ba gaskiya ba? Amma na san gobe dai akwai aiki kan tabbas.
To idan ka fito
Don ko ni ko shi karan kai ne a zuciyar shi dole haka zai ji ga zuciyar shi. Zai ji ko shi ko ni, ni ma haka zan ji ga raina.
Ali Mama, in ya fito ba za a iya zuwa a hana shi ba ko?
Ko ni ko shi.
Ai shi ne nake tsakani
Wa kamar ya shi a hana mai.
Shi a kai a hana ka kai a ce kamar jiya mun da muka ga autan Aisha
Kai ka turo yara.
Damben kuɗin da aka sa.
ba. Jiya ma ai jiya ma kuɗi aka sa ai. Amma mun ga
Naira dubu goma sha biyar.
A to ai wayannan kuɗin ba su kai kamar wayan gaba.
autan Aisha ya soya nan.
Kuma gobe ne Lahadi, gobe ne damben duniya tana son ta ga damben. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Gobe in dai Allah ya samu da rai dukan mu, to damben da dan mai duka sai an yi damben. Da yardan Allah gobe damben sai an yi shi. Allah ya sa yadda. To kuma damben ina tunanin Allah ya so da wuya a rabu lahiya, ko ni ko shi. To gaskiya da wuya a rabu lahiya.
Ba a rabuwa lafiya. Ko kai ka faɗi ko shi ya faɗi.
Wannan kan.
A turmi nawa kake ganin za ta yi kaye?
To ni kan gaskiya a tunanina ina tunanin tun farko za a yi wadda za a yi, ina tunani haka. Ƙila kuma Eh, ƙila kuma a yi biyu.
A turmin farko.
Na san wani mu zai faɗi.
Wai wasu suna cewa baka iya dama ba.
To masu cewa haka nan kawai gaban mutane su faɗi maganganun su na son ransu, ko ba gaskiya ba? Kowa ba halama kowa ya faɗi maganganun son ran shi. In ban iya dama ba to ban iya dama ba to dama hagu ɗaya nake ta bugewa tun ran da Allah ya yi ina da
Eh, an ce an ce hagu, an ce hagu ka fi iya.
Ka fi dai jin daɗin hagu.
Eh, ka fi jin daɗin hagu.
Dambe sa'a dai. Ni yanzu da hagu da daman sa'a dai, kowace ta samu sa'a na samu sa'a ina iya bugewa, kuma kowane ya samu sa'a ina iya buge ni, babu wani zance wai na iya wani ban iya wani ba.
Bahagon Ali Kawoji, jiya ka ga kisan da Alhassan yi wa autan shagon na Aisha. Kuma ka ga turka-turkan da aka yi a yanar gizo, kana da babban waya ai. Ka ga turka-turkan da aka yi kafin a yi damben nan. Kai a ganin ka damben nan na jiya ya kamata ya kasance? Ya kamata daman shi a shagon Aisha ya ƙi yin damben nan ko kuma dai ya kamata daman ya ₦20,000, 15,000 aka samu su?
Ai gara ko da sun kai.
Eh.
Guda faɗuwa ce, Allah babu maganin ta zo.
Kuma ba a san mai faɗuwa.
Yawwa, tunda Allah ya riga ya hukunta ya rubuta sai ya faɗi, babu yadda za a yi sai ya faɗi. Ko ba gaskiya ba? Kuma nema ne, harkar lalabe ne. Ko ba gaskiya ba? Kowa babu abu wanda ya sa abin da zai faru a damben nan. Tunda haka damben mu da za a yi gobe, in ba Allah babu wanda ya sa abin da zai faru misali. Sai ko ka gara mutum ya je ya gwada sa'a ta ya gani. A cikin haka nan in Allah ya saka dace, haka sai ka je ka dinga rawan ka ko.
An ga da a shagon na Aisha ya hana damben, autan na Aisha ya hana damben.
Wannan ya hana ɗaya na abin sha, amma kawai damben gara sun ka bari aka yi shi. Kuma damben su na jiya wallahi bai da matsala, babu ni inda na ga matsalar damben nan tsakani da Allah. Damben su bai da matsala jiya. Iyaka dai kaddara ta riga ta zo, Allah ya sa wannan ya buge shi, amma wallahi damben ni ban ga matsalar shagon na shi ga damben nan ba. Kaddara ce kawai Allah ya riga Eh, faɗuwa ta zo, babu yadda za a yi.
Faɗuwa dai ta zo ne. To Musbahu, na san cikin wannan tattaunawa tamu ƙila kana da ɗan tsokaci da za ka yi musamman a damben da za a fafata goben nan, ko ɗan sharhi ko kuma shi Bahagon Ali Kawoji ya mana sharhi ko na 'yan mintuna.
To masu kallon mu dai, Kuma mun saba, kuma kun saba da inda kuke biyo mu muke kawo muku wannan wasanni. Saboda haka idan Allah ya nuna mana gobe, kallo ya rage naku, mu kuma ɗauka ta rage tamu. In Allah ya so ya yarda. Saboda haka ku biyo mu ku ga irin wainar da za a toya a cikin wannan fili. Muna sa rai in Allah ya yarda za ku iya samun mu live, kuma za ku iya samun mu bayan ma an gama damben ko a wanne lokaci dai. Ku biyo mu don wannan. A Bahagon Ali Kawoji, akwai masoya da yawa wanda yanzu musamman na ɓangaren Gurmaɗa za su ji daɗin zuwan ka yau, gashi sun ganka, za su ga mun yi wannan interview da kai. Me za ka ce musu, me farin cikin ka da su a
To ina gaida kowa da kowa. Kuma gobe don Allah ya kai mu a taya mu da addu'a. Damben da za a yi gobe. Kuma a yi haƙuri. Ko ba gaskiya ba. A roƙi Allah dai a dawo lafiya. In an shiga lafiya a dawo lafiya.
A mota aka hau ko kuma wai a damben?
Eh.
A da lafiya?
Eh.
Hausa okay, in an taka damben a tashi lafiya.
Eh mana, to ai dambe da ka riga ka taka dambe ai ka yi shahada.
Eh.
Sani ko yana da kace kisa ne.
Okay.
Dambe ka riga ka taka.
Kila shi ne Hausan mu.
Me?
A yi duro?
A'a.
Eh.
Damben ka riga ka taka ai ka yi shahada.
Haka ne.
Ka yi shahada ne ko ka dawo ne ko kuma ko ka dawo ko kuma ka aika.
Shahada ta dambe. Ko a bige ka.
Amma dambe da ka riga ka taka ai ka yi shahada. Tunda dambe ba komai na iya faruwa a dan cikin damben ana yin shi, komai na iya faruwa wurin. Ko ba gaskiya ba.
Ko ka bige ko a bige ka.
Yawwa.
Ko a yi duro.
Ehe.
Dole ne za a yi wannan.
Amma a taya mu da addu'a.
Ko ne ya zunduma da gudu.
To.
Haka ne?
Wannan babu shakka.
To dole za a samu ne.
A taya mu da addu'a. Gobe insha Allahu damben nan za a yi shi. Don yana da masu gidaje. Akwai Alhaji Usman daga Malabin. Wancan na Nijar. Akwai Alhaji Nuhu Jos.
A'a, ai Alhaji Nuhu Jos wanda ya ɗaure ma gindi a garin Maraba kenan.
Akwai akwai Malam Musa daga can garin Kawoji.
Alhaji Nuhu muna nan muna kallon ka.
Akwai kai.
Suna dai da yawa.
Wallahi suna da yawa. Wallahi suna da yawa sosai. Sauran bai iya kawo su wallahi.
To Bahagon Ali Kawoji, duk da cewa lokaci na hararan mu kuma ka san lokaci an ce baya jira ko? To abu na ƙarshe ko in ce na kusa da na ƙarshe. Na san a cikin Jamawa da Kudawa kana da masoya. Dama tunda kai Gurmaɗa kake cikin Jamawa da masoya da Jamawa da Kudawa kana da masoya. Me za ka ce game da Jamawa da kuma Kudawa game da wannan damben da za a fafata gobe?
To gobe dai abin da zan ce musu gobe Allah ya kai mu gobe. Allah ya ba mu sa'a. Kuma a taya mu addu'a don Allah banda kuma tada hayaniya. A kwantar da hankali. Dambe dai kowa na iya buge kowa a wanga dambe da za a yi. Kuma kowa mai bugewa na.
Haka.
Wanda duk an ka buge don Allah jama'a ƴan uwa na masoya na su yi hankuri. Su ɗauki ƙaddara. Ko ba gaskiya ba.
Haka.
Da Jamus da Kudu da Gurmaɗa kowa ya hankuri. Wanda duk Allah ya sa aka buge nashi ya yi hankuri. Gobe na nan. Ko ba gaskiya ba.
To tsaya, Aliyu Muhammad ya ɗan yi mana sharhi akan damben an ce gobe ma in Allah ya kai mu maybe Autan Aisha zai dambe ko?
To Autan na Aisha dai kaga dai kara ne ɗaure ga ƙafarsa.
Eh.
Ko? To ban sani ko za a kwance karan gobe ko kuma ba za a kwance karan gobe ba.
Ai Autan Aisha dai rauni ne dai ga ƙafarsa.
Eh, to a kara muka ga an sa.
Saboda wannan raunin eh kara.
Kaga mu sani karaya ce ko bugewa ce?
To ai mun ga an yi naɗi Aliyu Muhammad kuma karaya ce kenan. Kaga tunda an sa karan karaya.
Karaya ce? A to yanzu shi shagon na shi Bahagon Ali Kawoji za mu gane wai karaya ce ko bugewa
Murɗewa ce?
A ya ɗan dai nan gwiwar shi dai an samu matsala kaɗan.
ne? Muka ga an sa kara an ɗaure.
To ai daga laifin mai ɗaurin ne.
Eh.
Ka ce mai ɗaurin ne yayi mistake kenan.
Me ya kamata a sa a wurin?
Eh wallahi. Ni ga na sani sai dai mai magani. In ai magani a sauƙi wani magani a shafa shikenan ba sai mai wani ɗauri ba ni da na sani.
Wai wasu arewatawa wacce suke wai keja ce.
A'a ba keja ce ba.
Babu keja. Aliyu
Haka wasu suke cewa.
Babu keja.
Muhammad ina za a ce keja sai dai a ce dai misali.
Eh? To wai Bahagon 'yan sanda ce keja ce. Wai
A shi da yake cewa wai ai wai karan ma shi yasa aka samu aka yayyanka amma faɗa yake yi.
Shi Bahagon 'yan sanda ne sai ya samo karan?
Eh to shi ai duk faɗa ne na mutane, ka san ba ka hana mutum ya faɗi abin da yake bakinsa.
Eh, to ai abin da ya sa shi kansa kaga Bahagon Ali Kawoji ya ce bai kamata a sa kara ba. Da kuma mu muka ga an sa kara.
A ai mai ɗaurin ne ya haka nan.
Wani zaka kai in ka gani zaka ce karaya ce.
Ƙwarai.
To shi fa mai ciwo shi ya san me yake mai ciwo a
Eh.
Don ciwo kan yana da ciwo.
jikinsa, ko ba haka ba? Eh, dan yana da ciwo to amma kuma kashi babu alkawaja mahangar da yake hangowa ciwon bai kamata a ce an sa maka kara ba.
Eh. An sa kara ba.
To gashi an ɗaura nan an ɗaura nan har nan ɗin shi ya ƙaɓe akan jini bai tafiya.
Ya kamata a ce da ciwon ne an sa eh.
Eh.
Nan ƙasa ɗin shi.
Shi ma ɗaurewar ce ta jawo?
Eh, ɗaurewar ne mana ba komai ba.
To kaga ya kamata a kwance ne kenan. To kuma kada ana kwancewa a zo a kama shi dambe fa.
Akan nan jini bai yawo.
Ka san mutum wannan dai shine signing na shaida cewa mutum in ya ga rauni.
Tun ranar in ba a sa karan ba da yanzu ma ya yi dambe. Inda ba a sa karan ba.
Da an sa mai ne kawai.
Da yanzu ya yi dambe amma yanzu an ɗauko kara an sa mai. An gashi nan ƙafar shi Ya kunce shi tun ma zafi bai lalata mai jiki ba. Ya je a kunce shi.
To ka ji fa Musbahu.
To ba matsala, wannan shawara ta da ba wa alƙawari mai kyau ce.
To
Za mu gaya autan na Aisha, ba mu sani ba ko in yana kusa zai iya ganin bidiyon nan, ko ba haka ba?
Eh, haka ne gaskiya. To kai autan na Aisha fa in sai ka je kwance wata ɗaurin da kai.
Kana hango shi ne?
Ina hango shi. To masu kallon mu, lokaci ya an ce wai lokaci baya jira, sai dai a jira shi ko?
To masu kallon mu da sauraron mu.
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu, kuma za ku dinga lalubar mu a wannan tashoshin mu, musamman gobe Ladi inda za mu kawo muku damben Bahagon Ali Kawoje da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, wanda za mu kawo muku damben nan a tashoshin nan guda huɗu, a tashoshi kai guda biyar zuwa shida. Akwai Musbahu Kano YouTube da kuma Ali Terminator mai duniyar dambe, sai Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, sai Dambe Sport da kuma Dambe Unlimited, sai Damben Najeriya. Duka za ku lalubo ɗin waɗannan wannan shahararren wasa na dambe wanda za mu kawo muku a gobe Ladi in Allah ya kai mu.
Wasanni.
Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu a kowane lokaci muka zo muku shirye-shirye, da irin comment comment da kuke mana na alkhairi da kuma dukkan goyon baya da kuke ba mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, Musawa sai ƙarfe mana.
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da takalma da kuma shaddodi. Duk wanda yake so insha Allahu zai iya neman mu a kowanne ko a wanne bidiyo ka duba, insha Allahu in ka ji wannan tallan za ka iya kiran a inda ka tsinci wani bidiyon, Allah da za a samu duk inda kake za a kawo ma wannan shaddodi da takalma idan kana sha'awa, da kuma maganin sanyi mai kyau in Allah da. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a ƙarshe.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum masu kallon mu.